Bisa ga wannan muka ga ya dace mu yi wannan gangami, zanga-zanga ta limana, kamar abin da muka ce wannan gari namu na Talata Mafara garinmu ne, uwayenmu ke ciki, kakanninmu ke ciki. Babban abin da muke bida muke so a wannan gari namu na Talata Mafara shine zaman lafiya. Kuma alhamdulillahi, wannan gangami da kaga an yi wanda ba a taɓa yin irinsa ba, an yi shi cikin kwanciyar hankali. Jami'an tsaro sun babu gudunmuwa gwargwado na gudun kada wani abu ya faru na asha. Babban abin da ma wasu ke magana akan zanga-zanga, tunanin ɓannace ɓannace ko wani abu, mu ba shine gaban mu ba, ba mu tare da duk waɗanda ke irin waɗannan aika-aika. Saboda haka wannan zanga-zanga da muka fito kamar yadda dokar ƙasa ta tanada, babban abin da nake faɗi, dokar ƙasa ita ta ba demokradiyya dama, dokar da ta ba demokradiyya dama ita ta ba wannan zanga-zanga dama.
Da hannu na baya da sauri ba.
Ni ba na wallahi ma Allah ta ba. Wallahi ni na azumi.
Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai al'umma suka ga mun taru a wannan gari na Talata Mafara domin nuna zanga-zanga da rashin amincewa mu da wannan mulki na President Bola Ahmed Tinubu. Gaskiyar magana, ba mu yadda ba. Abinda muke nema, akalla mu samu tsaro. Babu abin da muka damu da shugaban tsaro shine gaban mu, shine muke buƙata. Kuma al'umma su san cewa muna cikin yanayi na hutu na yanayi na rashin tsaro, yunwa ta dami al'umma. Saboda haka wannan karamar hukuma ta Talata Mafara a cikin muke tsaf mai kwanaki da aka tanada, domin dokar kasa ta bamu, kamar abin da yake faɗa mutane, demokradiyya ita ta bamu doka, ita ta ba demokradiyya dama, haka kuma ita ta bamu damar zanga-zanga. Saboda haka za mu yi mu ci gaba da wannan zanga-zanga insha Allah daga nan kwana 10.
A daidai wannan lokaci da kuke gani, masu kallon mu da sauraron mu, muna nan a cikin garin Talata Mafara inda muke karɓar ta wannan zanga-zanga.
Domin ba za mu yarda a cuce mu ba. Ƙasa tana buƙatar taimako kuma shugabanni. Saboda ba za mu yarda ba. Kowa da kowa ya sani. Dawo mana da komai da komai, abinci ya yi arha, komai da komai ya yi, kuma muna buƙatar ƴanci, sannan muna son neman ƴanci.
Matsamuna, matsamuna.
A zagayen da muke yi na wannan zanga-zanga na wannan muzahara dangane da zaluncin da ake yi mana a wannan ƙasa. Hakika kowa ya san akwai yunwa, akwai rashin tsaro, akwai tauye haƙƙin bil'adama. To wannan ne muka ce ba mu yarda da shi ba, shi ne ba mu yarda ba. Mu nuna alhinin mu, mu nuna ɓacin mu, kuma goyi bayan mu da sauran
Na jihar Zamfara. A yanzu gashi muna tare da jagorori na ita wannan zanga-zanga. Gashi za mu tattauna da su kamar haka. Da farko muna so mu ji sunanka.
Sunana Hassan Isa Jafar Mafara, shugaban ƙungiyar wake da shinkafa na jihar Zamfara baki ɗaya.
To gashi kuma mun ga kun fito kuna zanga-zanga kamar yadda sauran ƙasa ta ɗauka ita ma tana yin zanga-zanga.
Na'am.
Shin ku menene naku dalili akan fitowa ku yi zanga-zanga?
Eh to ai wannan abun da ya kamata kenan. Kamin mu yi komi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani ɗayan ku baya cika sai kun so mu dan uwanku abin da kuke so ma kanku. Kowa ya san abin da wannan ƙasa take ciki, al'amari na rashin tsaro, na yunwa da kuma fitintunu ga sunan bila adadin waɗanda ba su da adadi. So idan har ba mu damu da abin da ya faru a ƴan uwanmu na ƙauyuka ba, to gaskiyar magana abin da nake ɗauka imanin mu ma bai cika ba. So bisa ga wannan muka ga ya dace mu yi wannan gangami zanga-zanga ta limana, kamar abin da muka ce wannan gari namu na Talata Mafara garinmu ne, uwayenmu ke ciki, kakanninmu ke ciki. Babban abin da muke bida muke so a wannan gari namu na Talata Mafara shine zaman lafiya. Kuma alhamdulillahi wannan gangami da kaga an yi wanda ba a taɓa yin irinsa ba, an yi shi cikin kwanciyar hankali. Jami'an tsaro sun babu gudunmuwa gwargwado na gudun kada wani abu ya faru na asha. Babban abin da ma wasu ke magana akan zanga-zanga, tunanin ɓannace ɓannace ko wani abu, mu ba shine gaban mu ba, ba mu tare da duk waɗanda ke irin waɗannan aika-aika. Saboda haka wannan zanga-zanga da muka fito kamar yadda dokar ƙasa ta tanada, babban abin da nake faɗi, dokar ƙasa ita ta ba demokradiyya dama, dokar da ta ba demokradiyya dama ita ta ba wannan zanga-zanga dama. Mu fito mu yi zanga-zanga ta.
To wani tsari ne kuke ma ita wannan zanga-zanga ta ku har kuka samu ganin cewa an samu wannan nasara?
Eh, alhamdulillah, duk abin da aka ce an yi cikin tsari za a samu taimakon Ubangiji. Na farko dai kamin komi mun yi addu'o'i kuma mun nemi taimakon Ubangiji a cikin wannan al'amari, kuma san tsare-tsaren da muke kai ko muka yi, duk abin da mun yi alkawari, duk wani abu wanda zai sa a yi hasarar rayuwa ko dukiya ko wani abu ba mu cikin sa. Kuma.
Kuma har idan cikin wasu 'yan ɓata gari sun shigo cikin mu, za mu yi ƙoƙari mu halanta su ga jami'an tsaro, mu tabbatar masu da cewa ba mu cikin su, domin mu ba wannan ne gaban mu ba. Babban abin da ke gaban mu shine mu nuna alhini da bakin ciki da damuwar da muke ciki, wadda al'umma mu suke ciki, wanda kuma babu wani mataki wanda aka ɗauka kansa. Shi yasa muka ga ya dace mu fito kwanmu da kwarkwata mu. Kuma abin da kake gani wannan masu matabi ne, domin muna da ward guda 11. Dole mu duk abin da ya same su, dama mutanen ƙauyuka shirye suke tsaf domin fitowa wannan zanga-zanga, don su ne babban abin da ya shafa. Saboda haka dole mu fito wannan zanga-zanga domin nuna damuwar da muke ciki akan wannan rashin tsaro da yunwa da kuma wannan subsidy wanda ba musamman inda aka da kuɗin ba. Su kansu manyan suna faɗin ba san inda aka da kuɗin ba. To a dawo da mu inda muka fito yafi. Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasa da kuma makarabansa waɗanda muke tare da su nan Talata Mafara su isar da wannan sako, mun nuna zanga-zanga a rashin yadda da rashin amincewa a wannan tsari da aka ɗauko na zalunci da cin amana.
To gashi kun yi zanga-zanga a matsayin sako.
Na'am.
Ina kuke son wannan sako ya isa a cikin Najeriya?
Ai sako ma ko da muke zanga-zanga nan ya isa, ai ba mu kaɗai ke yi ba, ƙasa ne ke yi gaba ɗaya. Saboda haka sako sai dai kullum kullum aka kwana aka tashi, kamar yadda ka kalla dukkan jihohi, day 1 da aka fara na day 2 ya fi na day 1, haka na day 3 ɗin nan ya fi na day 2, kuma haka na gobe in Allah ya so zai fi na wannan, domin nuna rashin yadda mu da rashin amincewa mu akan wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na zalunci, wanda ba mu ma san halin da muke ciki ba, musamman abin da ke damu mu, mu ba mu ma abin da ke damu irin rashin tsaro. Rashin tsaron nan kowa ya gani, ya sani, ya san abin da ake ciki, kuma ana iya ɗaukar matakin kan abin. Mun ga ba a kula ba, muka ga ya kamata mu fito domin mu nuna damuwar mu da kuma nuna ƙoro mu. Dama duk abin da suka zama dalilin mu suka zama, to ya zama dole su saurare mu, mu faɗa musu ƙorafe ƙorafen mu domin su isar da shi inda ya kamata a isar ma.
To gashi ƙasa ta fitar da zanga-zanga a kusan guda 11 ko kuma mu ce guda 10.
Na'am.
Ku a nan Talata Mafara kuna da wani ƙari ne ko kuwa kuna zaune ne a bisa waɗannan tsarukan da su ma 'yan ƙasa suka fitar da ajandodi guda 10 ne?
Ai magana da kake faɗa, ai mu 'yan ƙasa ne, abin da 'yan ƙasa suka tanada shi muka kai, ba mu ce shi ba, kansa muke, muna nan akan shi daren dam. Wayannan abubuwan da ka faɗi su ne muke kai, babu ƙari babu ragi, kuma su muke kira a dawo mana duk abin da aka sa an yi domin al'umma su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya.
Zalunci, zalunci.
Daga ƙarshe, me kuke wani fata kuke da shi a ita wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu da ta sa da abubuwan da kuke buƙata? Muna so mu ji wani irin abubuwa ne kuke buƙata domin a hankalin ku ya kwanta domin a tabbatar da.
So ai alhamdulillah, wayannan ajandodi guda 10 su muke buƙata, kuma shi ya san su, ya gan su, ko malamai yadda aka ce, don yadda aka ce ne sun isa sun gaya mashi. Kuma muna da tabbacin duk mutanen al'umman da ke wannan ƙasa, duk da majalisu mun ga sun tashi, wasu nuna wayannan ajandodi guda 10 da muke kai su suke kai, kuma su kansu sun gamsu da su. Sannan kuma dole dole, tunda duk abin da yake can, kowane ne ke da mukami, al'umma suka zaɓe shi suka kai shi. Kuma da ikon Allah wannan zaluncin da ake gani ba zai dore ba, saboda Allah bai yi alƙawarin zai taimaki azzalumai ba da zalunci komai daren dadewa.
Zalunci. Zalunci, zalunci.
Ba ma yi.
Zalunci Tinubu.
Ba ma yi.
Zalunci Tinubu. Zalunci Tinubu.
A ci gaba da tattaunawa da muke da ƙwararru kuma jagorori na ita wannan zanga-zanga da ake gudanarwa nan garin Talata Mafara na jihar Zamfaran Najeriya. Ga mu tare da ɗaya daga cikin jagorori na ita wannan zanga-zanga. Kuma da farko muna so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Mai Kuɗi Mafara.
Gashi kuna ɗaya daga cikin jagororin da suka jagoranci ita wannan zanga-zanga da ake a nan garin Talata Mafara. Shin menene ya ja hankalin ku aka fara ita wannan zanga-zanga?
Eh to, duk da cewa ma mai bayani na farko ya yi bayanai masu yawa wanda ya shafi makasudin mu da shiga wannan zanga-zanga. Abinda zan ƙara kaɗan ne a ciki. Kowa, duk mahaluki wanda ya tada kai ya kalla, ya san cewa Najeriya ba daidai take ba. Sannan kuma ni na yi imani da cewa ɗan Najeriya ko ina yana iya zama. Biyayya bin da an ka shiga zaluncin da aka ta yi an jure, amma abin ya kai kul. Shi dama lamari na rayuwa abu biyu ne: idan ka haɗa ɗaya da biyu, to za ta baka biyu, shine sakamakon. Idan ka haɗa makura, to dole ne ka samu kuka. To tunda makura ta kai makura, wannan abin sakamakon da aka gani tabbas sakamako ne na makura ta kai makura, ta wahala ta kai wahala, talauci ya kai talauci, waya ta kai waya, matsala ta kai matsala, ta yi min ƙari dai, abu ya wuce lissafi. Shine makasudin tahowa mu goyi bayan sauran yan uwanmu na jihohi da local government waɗanda suka hito suna zanga-zanga nuna halin da al'umma suke ciki.
To menene kiran ku akan ita wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu?
Domin ta samu ta sassauto da wasu abubuwan da ku kila kuke buƙata domin daina ita wannan zanga-zanga.
To, kowa ya san dai ita gwamnati an yi ta ne domin ta kare mutuncin talakawanta da kare dukiyoyinsu da lafiyarsu. To idan ka kula a cikin wannan tsari na wannan gwamnati, magana ta gaskiya, wayannan abubuwa sun karamta ko babu su gaba ɗaya.
Babu su ma.
A ga tsari na gwamnati ya kamata a ce an sassafta ma 'yan ƙasa ga sassaucin rayuwa. Misali kamar wannan subsidy da aka cire, tallafi na mai, tallafi na abinci, tallafi na wutar lantarki, tallafi na mai, duk wani tallafe-tallafe da kowace ƙasa take wadda ta ci gaba ga al'ummata, mu an cire shi. Me ake nufi da mu? Ana nihin an bar talaka ya je ya mutu ne? Sannan kuma an aza mana yunwa wadda ba ta haƙiƙa ba. Abin da nake nufi da yunwa ba ta haƙiƙa ba, an san waɗanda suka hana mu yin noma, an ƙi bari mu yi noma, an ba azzalumai suna zaluntar mu, kuma akwai matakin da ya kamata a ɗauka ba a ɗauka ba. Duk wanda ya kula da abin da ya faru a Abuja, ya ga irin motoci da makamai da aka hito da su domin a tsawatar da yanda za a gudanar da zanga-zangar nan, ya san cewa tabbas Najeriya akwai kayan aiki, akwai abin da za su iya yaƙar wata ƙasa, ko Rasha ta ko China ta, kowace irin ƙasa ce za su iya yaƙar ta. Amma a ce 'yan ta'adda ga sunan sun hana mu zaune tsaye, sun hana mu noma, sun samu cikin yunwa, suna walakantar da 'ya'yanmu da iyalanmu da matanmu da uwayenmu, ana kallo an kasa yin komi. Wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya sa muka ga ba za mu zauna mu zura idanu ba, musamman mu Zamfara. Wannan abin ya shahe mu fiye da kowa, domin babu ranar ko jiya ko yau akwai inda suka shiga suka yi ɓanna, kuma akwai abin da ya kamata a yi ba a yi ba. Muna alhini, muna baƙin ciki, muna takaici. Don haka wannan abu da ya cire shi daga shiga gwamnatin shi, muka shiga fitinar rayuwa, ya dawo mana da subsidy ɗinmu. Subsidy must come back. Sannan kuma ga yaranmu nan ba su da aikin yi. A duk matsalolin da ke faruwa rashin aikin yi ne. Da an inganta tsarin rayuwa ta ɗan ƙasa, da an samu abin yi, da ba a samu fashe-fashen shaguka ba da yin wasu abubuwa da ba su dace ba, don an ba mutane alƙibla mai kyau.
To masha Allah, muna godiya sosai da wannan zazantawa da muka yi a tare da ku.
Zalunci Tinubu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. A ci gaba da zanga-zangan nan da ake yi a cikin wannan gari na Talatar Mafara na jihar Zamfara. A yanzu muna ɗaya daga cikin jago a ko muna so mu ji sunanka.
Sunana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hassan Isa Jafar, shugaban ƙungiyar wake da shinkafa ta jihar Zamfara.
Gashi kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci ita wannan zanga-zanga, ko kuma mu ce ɗaya daga cikin jagorori. A taƙaice menene me ya ja hankalin ku fara ita wannan zanga-zanga a cikin wannan gari na Talata Mafara?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da nuna muna mun halarci wannan zanga-zanga, kuma Allah ya sa mun kare ta lafiya lau cikin aminci. Babban abin da ya sa muka shigo ciki ko muka jagoranci wannan zanga-zanga a wannan karamar hukuma ta Talata Mafara, abin da ka sani ne na sani, damuwar kowa ne. Kusan zan fara maka da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke cewa imanin ɗayan ku baya cika sai kun so mu ɗan uwanku abin da kuke so ma kanku. Kai ka sani, ni na sani, al'umma sun sani, kowa ya ji a jikinsa abin da ake ciki. Shine ya sa har muka fito muka jagoranci wannan zanga-zanga bisa ga abin da dokar ƙasa ta tanada.
Akwai ajandodi guda 10 da 'yan ƙasa suka cewa idan dai wannan a ƙuduri nata, to su kuma za su ajiye wannan zanga-zanga. Shin kuma kuna da irin wannan ƙuduri naku guda 10 ɗin, ko kuma kuna da ƙari, ko kuma naku bai kai ba?
Ai abin da ke faruwa, wannan zanga-zanga ai ta ƙasa ne baki ɗaya. Wannan abin da suke kai ajandodin nan 10, muna nan kansu daram. Ka sani, kuma shi wanda ake yin ta ya sani, sannan su waɗanda ke jagoranta al'umma sun sani, muna kan waɗannan ajandodi guda.
A taƙaice ga shi kun yi zanga-zanga, ina kuke so ita wannan saƙon zanga-zanga naku ya kai a
Ai wannan zanga-zanga cikin cika sunna ce. Yanzu misalin da zan baka, Abuja ya kwana na uku kenan ana yi. Shi wanda ake yi don shi ya gani ya sani, kuma mun tabbatar da cewa wanda ya ga abin taimakon Ubangiji tare da wannan zanga-zanga.
To kuna ganin ita wannan zanga-zanga da kuka yi za ta yi tasiri wa wasu shugabannin Najeriya?
A ai abin da ai dole wannan ai dole ne cikin taimakon Ubangiji, domin wayannan shugabannin su suka kai su, dalilin wa suke inda suke, a dalilin mu suke inda suke. Saboda haka har in masara ta zai ai ta za ta yi ɗaɗo.
Kasantuwar cewa ajandodin ne guda 10, shin idan shugabannin ƙasa ba musamman irin Bola Ahmed Tinubu suka ce ba za su yi irin guda 10 ɗin ba, a tunanin ku waɗanne muhimmai ne za a ɗauka cikin waɗannan guda 10 ɗin a yi waɗanda za su ba wa talakan Najeriya dama da 'yanci ganin cewa ya gudanar da rayuwar shi cikin lumana?
Ai kamar abin da ake faɗi, Abinda ma na ga malamai suna magana, waɗanda aka ce sun je wajen shi, ban sani ba ko sun faɗi haka nan. Kowa ya san babban abin da ya addabe mu, babban ma abin da ya sa muka shigo cikin wannan zanga-zanga bai kai rashin tsaro ba. Muna sane da abin da ƴan uwanmu na ƙauyuka suke ciki, babu tsaro. Duk abin da ake, duk fitintunan da kake gani, rashin tsaro ne. Wannan subsidy da ake magana, a yi maganar subsidy, subsidy nan su kan sun ce ba san inda aka yi da aka jan subsidy, har yanzu ba san inda suke. To a dawo mana da wancan halin da muke ciki na inda muka fito, domin muna da yaƙini insha Allah wa'annan abubuwan idan aka dawo da su, taimakon Allah zai shigo.
Masha Allah, muna godiya sosai da wannan dama. A ci gaba da zantawa da ɗaya daga cikin jagorori na zanga-zanga da aka gudanar. Gashi za mu ƙara zantawa da ɗaya daga ciki. A da farko muna so mu ji sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir samiul alim. A sunana Ibrahim Mai Kuɗi Mafara.
Gashi kun gudanar da ta wannan zanga-zanga. An yi ta lafiya, an ƙata lafiya, babu wani abu?
Na'am. Alhamdulillahi, kamar yadda sako ya ɗaukar da kai nuna daga inda aka faro zuwa inda aka tsaya, kuma abin da saƙon da ake so a baya ya baya. To wannan shi ya nuna cewa ga muka tako zuwa inda muka tsaya da inda muka yi jawabai, ya nuna zuwa nan da muke jawaban nan, shi ya tabbatar mana cewa an yi wannan zanga-zanga lahiya.
Gashi ita wannan zanga ba ya Talata Mafara aka yi ta bakin ɗayan ƙasa. Cikin zanga-zanga suna da nasu tsari, kuma ita wannan zanga-zanga.
To ai tsarin da ya shafi sama, kamar yadda Malam Hassan ya ambata, shi ya shafi har zuwa na ƙasa, zuwa har ƙarshen ƙauye wanda cewa an hana shi noma yau, ya kashe shi, an kashe kusan duk matattu wanda ya rage mana banda wannan da takaici da bakin ciki da yadda ko da gwamnati ta yi da mu. Bisa ga wannan dalili ne muka fito muka ga musamman ma mu Zamfara wajibi ne ma mu nuna alhininmu akan abin da ke mu hito mu koka duniya zanga-zanga saboda abin da ya shafi hakika muna ƙara jaddada muna yi. To wannan sako ya
Shugabannin
da ya kamata su ma su nuna alhini ga abu. Allah ya gani mun hito, Allah ya shi kamar yadda siyasa ta halatta, demokuraɗiyya ta halatta, kuma zanga-zanga ta halatta. Yadda kamfen ya halatta, haka zanga-zanga ita ma ta halatta. To kowanne ya yi taro, ya yi taro akan abin da ya gamsu da shi.
Wannan
yanayin da muke ciki shi ya sa muka hito. Haka mu ba don kan waɗanda suka gida, waɗanda suka kasa hitowa zuwa su nuna su ne muka akan abin da ke faruwa a wannan ƙasa.
10 ne su waɗanda suka yi jagorancin ita zanga-zanga ta Najeriya suka yanke su yi suna gwagwarmaya akan neman wannan yanci. Shin ku a nan Talata Mafara za ku yi wannan kwanakin 10 ne?
Ba a fara wannan abu da jahilci kuma ba jahilai ne ke yin shi ba. An yi shi bisa ga tsari kamar yadda aka ce mana kwana 10 ko ina yake yanzu Abuja sun yi kwana bayan shago ɗan uwan suke da abubuwan da muke gudun a lalata. Abubuwan da gwamnati kuma idan aka ce a lalata su kuma kayan mu ne duka da dukiyar mu ne shi ba mu son mu zanto al'amari wanda rayuwar ɗan adam kuma kaga tsari.
Daga ƙarshe, menene fatan ku su waɗannan shugabanni na Najeriya ganin cewa su sassauto da wannan sauƙin rayuwa, waɗannan abubuwa da suka saka su ganin cewa sun jaye su domin al'ummar Najeriya ta samu kwanciyar hankali?
Da ya cire ranar da ya hau ya ce al'umma ce ba duke shi ba ce. A da an cire na kuɗi, an cire na abinci, an cire na komi, an sa talaka cikin kuncin da gangan, an sa mana talauci gangan da gangan. To na farko a yi ban tunanin zanga-zangar nan za ta sassauta idan waɗannan abubuwa guda huɗu masu muhimmanci ba a ci musu ba. Lamarin subsidy, tallafi da ake bisa gare shi wanda muka rayu gare shi, ya tafiya gaba muka yi, mu baya muka so a juyo, ba gaba muka so a yi ba, baya muka so a koma. Dawo mana da subsidy ɗin baya wanda yake. Tsaro mun gani suna da kayan da za su iya kariya da shi, za a iya yaƙi ko wata ƙasa ko Rasha tana iya fuskanta da yaƙi. Idan kaga kayan da aka jera nan gani ba a turo su to dole ne mu koka kowa ya ji mu don a tuwa talaka ya samu kwanciyar hankali, domin shi ne gwamnati. Idan aka wannan abu to babu gwamnati.
Godiya sosai, zantawa ce muke daga wannan TV namu na.